Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Lubiya Failush kashi na uku. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, amma ga wanda ba su ba ko baƙi a wannan tashar. Comment da liking na ƙara mana ƙwarin gwiwa, sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Suna buɗe ƙofar falon ta faɗa jikin shi tare da manna mai wani irin kiss a baki, domin ita sam bata kula da Failusha ba, idan ta mijinta kawai yake gani. Shi ma tuni ya saki hannun Failusha ya ɗauki matar shi cak tamkar ya ɗauki ‘'yar bebi. Ya nufi bedroom da ita, baki da hanci Failusha ta saki tana kallon tsantsar iskanci a cewarta, kafin ta ja ƙafafunta tana tura baki ta zauna. Tana faɗar wallahi ita ba za ta zauna gidan shi ba, ya so ya mai da ita gidan mami. Su kuwa suna shiga bedroom suka zube a kan bed suna kissing juna tamkar wanda suka zuma ba su haɗu ba. Nan kuwa ko da daren jiya sai da suka mori juna. Cikin zaƙuwa Dr. Nur ya fara fatali da kayan jikin shi, domin ita Anti Marwa tuni ya cire ‘yar fililiyar rigar da ke jikinta. Hannun shi ya sake kaiwa kan cikakken na shanunta yana murza su cike da zalama suna nishi kamar yadda ita ma ta kama Nur ɗin shi tana sarrafawa. Ai a take suka ruɗa wa juna jiki, baka jin komai a ɗakin sai nishinsu. Cikin sauri Nur ya kai hannun shi ƙasanta, yadda ya ji wurin sharkaf ya sa shi faɗa, "Wayyo my watermelon, oh daɗi Marwati." Yana faɗar hakan yana ƙoƙarin ɗaukar hanyar shi. Aiko yana shiga suka saki ihu a tare kafin ya fara kashe arna baji ba gani. Kamar wani doki lalle wannan jarumtar, kamar wani doki lalle wannan jarumtar ta jini ce ko da ba a faɗa ba. Sosai suke bidirinsu suna faranta wa juna, sun bar wa Daddy ‘yar shi nan yashi a falo. Kusan awa 2 da shigarsu kafin suka fito riƙe da hannun juna suna sakarwa juna murmushi suka nufi dining. Sai dai ganin matashiyar budurwa zaune a falo ya sa Anti Marwa yin turus tana binta da ido domin ba ta ganin ta sosai. "Wace ce wannan baby? Oh ya rabbi, wallahi na manta da ita sweetie. Ke ce baki ɗaya kika ɗauke min hankali na. Failusha ce fa, ko baki gane ta ba?" Ido Anti Marwa ta zaro tana faɗar, "Yanzu baby tare kake da jikar Hajiya Kaka, shine baka gaya mun ba, inna lillahi." Ta faɗa tana yin kan Failusha. Rungume ta tai tana faɗar, "Amaryar babban yaya, sannu da zuwa, kin zo lafiya? Ni rabu da ni, ba share ni kika yi ba, dan kin ga wannan yayan mai ƙaton kai har da wani iskanci." Sai kuma ta kasa ƙarasa faɗa ta rufe bakinta tana zara ido domin ta san ba ƙaramin aikin Nur bane ya ci ubanta a gidan nan. Ita ma Anti Marwa zaro ido ta yi a ranta tana faɗar Allah ya sa Failusha bata ji taɓar gazar da suke yi ba. A fili kuma sai ta ce, "Me kika ce antinmu?" Baki ta turo gaba cike da taɓara ta ce, "Ni dai ki daina ce mun wani anti tunda ba tsohuwa ba ce ni." "Ikon Allah, to naji, yanzu dai zo mu je ki ci abinci ki yi wanka sai ki huta ko?" Ai tana jin hakan ta miƙe a zaburi ta fara sharar ƙwalla. "Ikon Allah, me kuma ya faru?" cewar Dr. Nur. "Wallahi ni ma ban sani ba. Menene little sis?" ya tambaya tana riƙo hannunta. Ƙara turo bakinta ta gaba ta ce, "Ni dai wallahi ba zan zauna a gidanku ba, kuna wannan abin, ni dai wallahi gidan mami zani." Sai hawaye sharri ido suka zaro a tare suna kallon juna kafin Nur ya ce, "Muna yin me?" Ya faɗa a tsorace. "Ne ba za ki magana ba sai na ɓalla ki," ya sake daka mata tsawa. "Kuna share ni mana kuma kuna tafiyar ku," ta faɗa cikin sauri kamar an fusgo maganar. Harara ya banka mata yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Shin ba za ki ci abincin ba ne?" "Eh, okay mu je, sweetie, bara na kai ta gidan na dawo." "To shi kenan, a dawo lafiya baby, Allah ya kiyaye min kai." Ta ƙarasa zancen tana mannawa Nur kiss a kumatu tamkar yadda ta saba yi masa a duk lokacin da zai fita. Domin ita fa akan mijinta ba ta kunyar uban kowa, daidai kenan. Ita kan Failusha da ido kawai take bin su duk da suna ba ta haushi. Amma ba ƙaramin burge ta Anti Marwa ta yi ba, sai ta ji ina ma a ce ita da lion ɗinta ne. Haka suka ɗauki hanyar gidan mami, sai tunanin lion ɗinta take yi har suka ƙarasa. Suna isa ta fice da gudu, ko gama parking bai yi ba ta faɗa falo tana ƙwalawa ya Shatima kira. "My lion, my lion, ya lion, kana ina, where are you please?" Ta faɗa tana kwaɓa fuska. Gabaki ɗaya dariya mutanen da ke falon suka saka, domin san Failusha bata kula da kowa ba sai da ta ji dariyarsu. Mahir, Fawan, Fa'is, Mami, Hajiya Kaka, Daddy duk suna falo. Ido ta waro da ta gansu sai kuma ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. "To fa ke ko saboda tsabar ƙauyenci zaki faɗo wa mutane cikin falo haka ko sallama babu, balle gaisuwa, kina kiran wani lion?"
To waye ke da wannan sunan a gidan nan? Mu dai bamu san shi ba, cewar Mahir yana hararta. Ƙara kwaɓa fuska ta tana matsar ƙwalla, amma bata ce mishi komai ba, domin Allah ya sani bata ji daɗin rashin ganin Lieutenant Musayyir a falon ba. Muryar Fawwan ce ta sa ta fara taka ƙafafunta, jin yana cewa, "Filan kaka yau a gari, zo 'yar ƙanwata, rabu da Mahir kinji." Hakan ta ƙarasa tsakiyar falon kafin ta kai gun Fawwan. Mami ta riƙo hannunta tana zaunar da ita kusa da ita. Ta ce, "Rabu da shi 'yata, zo ki zauna, babana baya gida, amma an jima kaɗan zaki gan shi kinji." Kai kawai ta jinjina wa mami. Ita kuwa Hajiya Kaka har ya kowa Mahir tai da masifa. Wai me yasa ya ce bai san mai suna Lion ɗin jikarta ba? Da ƙyar dai Fawwan ya lallaɓa ta ta yi shiru. Shi kuwa Fa'iz miƙewa ya tsaye ya ce, "'Yar ƙauye, zo mu je ki ga wani abu." Ai bai ƙarasa ba ta wullo mishi filan kujera tare da miƙewa ta bi shi da gudu, domin tuni ya arce. Dama haka suke duk in suka haɗu, kamar sa'annin juna. Ikon Allah, wai Fa'iz, wannan shirman ba za ka daina shi ba ko? Mama na ba ƙanwarka ba ce, a'a, cewar mami. Rabu da shi Rukayya, in dai Felusha ce daidai take da shi. Allah ya kyauta. Sai da ta gama guje-gujenta ita da Fa'iz kafin ta dawo bedroom ɗinta da ke gidan, tunda dama can ta san shi. Shiga ta yi, ta je ta yi wanka, ta canza kaya, kana ta yi kwanciyarta ba tare da ta bi ta kan abinci ba, domin ko za ta kwana ba za ta nemi wani abin ta ci ba in dai ba takura mata aka yi ba. Zumwan. Wasu matasan samari ne zaune su biyu a cikin bedroom, sai wadda ta ɗan fi su girma kaɗan, daga gani yayarsu ce. Ɗaya ce ta kalli ƙaramar tana faɗar, "Anti Sofi, wai sai yaushe zaki ba wa Anti Mubina haɗin kai ne? Ko ni da nake ƙarama ai zan yi mata abin da take so, balle ke." Ba za ki gane ba ne Zimama, amma wallahi babban yaya na da wuyar sha'ani. Zan iya rantse miki ko gani na yi ba zai gane ni ba, domin ko kallo na bai taɓa yi ba. Sa'an nan kuma shekaran jiya fa ya dawo, yanzu haka ko gaida shi ba mu je ba, balle na samu na zuba mishi ɗin. Ajiyar zuciya Anti Mubina ta sauke kamun ta ce, "Shikenan, ki bari duk ranar da muka je gaida shi, ki tabbatar kin zuba please Sophie. Sanin kanki ne bani da burin da ya wuce mallakar Lieutenant Musayyir a yanzu, kuma bani da wata dama ta yin hakan sai ta hannunki. Idan kuwa ba za ta samu bane, to sai na canza wata hanyar, amma dai mu fara gwada wannan, domin wallahi ko ta yaya ne sai na lashi zumar wannan guy ɗin." Tana gama faɗar hakan ta riƙo kan Zimama ta kwantar da ita akan cinyarta kafin ta fiddo na shaninta ɗaya ta saka wa Azima a baki tana faɗar, "Sha autar mom, 2 days sun yi missing ɗinki." Aiko Azima kamar jira take ta cafki na shanun antin tata ta fara zuƙa kamar ta samu na uwarta. Tare da tura hannunta cikin rigar ta riƙo ɗayan tana murza nipple ɗinta. "Wash sweet sister, sha mun sosai," Anti Mubina ta faɗa tana ƙara manna kan Zimama akan nonon nata. Baki Anti Sofi ta turo gaba tana faɗa, "Don ku ya mutsani shine sai yanzu za ku yi, bayan kun san na yi missing kwana 2? Allah ni ma ba zan yadda ba." Ta ƙarasa zancen tana tura hannunta ƙasan doguwar rigar Anti Mubina tare da sanya hannu ta janye pant ɗin Anti Mubina wuri ɗaya. Ta zura yatsunta a gabanta tana yi mata da yatsa. Aiko Anti Mubina ta bankare tare da kwanciya flat tana ƙoƙarin cire rigarta. Cikin sauri suka taya ta cirewa, su ma duk suka cire kayan jikinsu. Cikin mugun kwaɗayin juna suka yi kan junansu suna yi tamkar hauka sabon kamu, kuma wai a haka ya da ƙanwa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Rabbi ka tsare mu daga dukkan miyagun ƙadarorinmu, dukkan musulmi baki ɗaya. A Sokoro, dukkan su zaune suke a falo suna fira, amma a wannan karan babu Fawwan kuma babu Mahir, kowanne ya yi gidan shi. Mami ce kawai sai Hajiya Kaka da kuma Fa'is. Kallon Hajiya Kakan mami ta yi kana ta ce, "Mama, ni fa tun ɗazu ban ga mamana ba, ko ina ta shiga, ko abinci bata ci ba fa." Ai kaɗan kika gani Rukayya, in dai Failusha ce, kin san halin kariki, cewar Hajiya Kaka tana mera baki. Miƙewa mami ta tana faɗar, "Bara ku gani kar yunwa ta kama yarinya irin wannan zaman haka." Kai tsaye ɗakin Failusha ta nufa, ko da ta shiga tana kwance a kan bed tana bacci. Murmushi mami ta kafin ta shiga tashinta, domin ko a cikin baccin mafarkin Lieutenant Musayyir take yi, tana turo baki gaba cike da tabara tana motsa lips ɗinta wanda baka jin abin da take faɗa. Murmushi mami ta kafin ta ƙarasa tada ta. Tana buɗe idanta ta ga mami, hakan yasa ta saki murmushin da ya ƙara fidda kyawunta, wanda ya sa mami faɗar, "Masha Allah wa tabarakallah bi ahsanil khaliqin. Tabbas Allah ya albarkace ni da kyawawan yara daga mazan har wannan macen ɗaya da ya bani amana. Allah ka albarkaci rayuwarsu duka."
Me kika ce, Mami? Ta tambaya cikin sanyayyar muryarta. Ba komai mamana, tashi ki yi brush maza ki zo ki ci abinci, kin ji ko? Baki ta buɗe za ta yi magana kenan Mami ta ce, "Kul, kar ki ce komai, tashi kawai ki." Hakan ya sa ta miƙe ba don taso ba, ta nufi toilet tana turo baki. Mami ta fito daga bedroom ɗin Felusha kenan Lieutenant Shattima na shigowa gidan. Yana tafiya kamar irin nigogin nan na Amerika masu ji da ƙarfi da kuzari. Wurinta ya ƙaraso tare da hugging ɗinta, yana manna mata kiss a goshi. "Good evening, mamina," ya faɗa a kan lips ɗin shi. Murmushi mami ta tare da shafa kwantacciyar sajen fuskar shi, kana ta ce, "Alhamdulillahi babana, ka dawo lafiya?" "Alhamdulillah, mami." Daga haka ya juya ya shige part ɗin shi. Yau ina ganin bakanta yanzu, mai sunan malam, har na yi lalacewar da zaka gani ka kasa zuwa ka gaine ni? Hakan zaka sa kafa ka wuce kana wannan tafiyar kamar zaka tada gida ko wanda zai shiga yaƙi. Cak ya tsaya daga hawa benen da yake tare da juyowa ya kalle ta da gefen ido, sai kuma ya taɓa baki kafin ya juyo zuwa cikin falon inda take zaune. Bai ce mata komai ba illa zama da ya a gefenta, kana ya saka dukkan hannayen shi ya rungumo ta gudun kar ta faɗi idan ya rungume ta daga tsaye. Kana ya manna mata kiss a kumatu cikin wani irin ɗan iskan sexy sound ya ce, "Ni na isa na wuce ban yi wa matar oyoyo ba? No, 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 sam ba zai yi ba, kawai ban ganki ba ne." Kafin ya ƙarasa ya ji Hajiya Kaka na rabka salati tare da tafa hannu tana faɗa, "Na shiga aljanna da izinin Ubangiji. Zamani ina za ka da mu? Yo wannan lalacewar har ina, mai sunan malam? Yanzu dama kana da lafiya har haka, amma ka ƙi mai da hankali akan iyalinka, amma don ka mai da ni gantalalliya shine zaka zo kana kara min wani nono? Wannan rashin kunya har haka, mai sunan malam?" Ido Lieutenant Shettima ya zaro cike da mamakin jin abin da ke fita daga bakin tsohuwar. Kai tsaye ta canza mai magana. "Dan Allah ni ɗaga ni, ka wani kwakume ni kamar zaka ɓalla ni, ka wani zubo min wannan idon naka masu firgita ni." Gira ɗaya ya ɗaga mata yana wani malalacin murmushi wanda kai baka isa ka ce murmushi ne yake yi ba. Shi da ya yi abinsa shi ne kawai ya san yayi. Kafin ya juya yana kallon gefen mami, ganin bata ma gansu ba balle ta ji abin da suke faɗa, yasa ya juya yana kallon Hajiya Kaka cike da iskanci kafin ya buɗe baki tamkar wanda aka yi wa dole ya ce, "Oh sorry Hajiya Kaka, nono nake so, kar ki ga laifina, ko zaki bani ne matar a tuna tsohuwar love?" Ya ƙarasa zancen yana kafe ta da sexy eyes ɗin shi masu matuƙar kaifi. Kai Shatima ƙwallon ɗan iska ne wallahi. Ido Hajiya Kaka ta waro tare da ɗauko filon kujera ta doka masa a kafaɗa ya goce, tana faɗar, "Sai dai ka je uwarka ta baka, murɗaɗɗen banza, murgujejen wofi. Yau har na yi lalacewar da zaka mai da ni abokiyar shaƙiyancinka? Yau na ji lalataccen yaro." Ta ƙarasa faɗar hakan tana haki kamar wadda ta yi gasar tsere. Miƙewa ya tsaye yana ƙare mata kallo yadda duk ta yi laushi cikin ƙanƙanin lokaci haka, kafin ya ɗauke kanshi yana taɓa baki irin ko a jikin shi ɗin nan. Kana ya haura zuwa part ɗin shi yana ɗagawa Failusha na fitowa. Ganin mami ba ta falo yasa ta nufa Hajiya Kaka tana faɗar, "Kaka ta, ke da waye waye taɓa min ke? Yanzu ya ga yadda ake caskala a gidan nan. Waye kuwa ban da gantalallen mijinki ƙaton banza? Ba mutum ya yi mai wata maganar ba ya turmushe shi da wannan murɗaɗɗen jikin nashi." Ai tun kafin ta rufe bakinta Failusha ta miƙe a guje ta nufi part ɗin Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima, tana kiran shi da iya ƙarfinta cikin sexy sound ɗinta, "My lion." Da gudu ta isa falo kuma bata fasa kiran shi ba. Yana cikin bedroom ɗin shi ya gama rage kayan jikin shi kenan ya jiyo sansanyen muryarta tana kiran, "My lion." Baki ya taɓe a ran shi yana faɗar, "Mara kunyar ƙarya." Juyawa ya zai shiga toilet, ya riƙe handle ɗin ƙofar toilet ɗin kenan, ita ko tana faɗowa bedroom ɗin cikin farin ciki da ɗaukin ganin shi. Tsayawa ya yi cak ya fasa shiga yana kallonta cike da mamakin rashin hankalinta na faɗo mishi bedroom babu knocking. Ita ko Failusha duban inda za ta gan shi take kamar an ce ta juyo, kawai idanta ya sauka akan rikitattun idanuwan shi masu bala'in kaifi da ladabtar da mutum. Ido ta waro a take, wani irin tsoro ya rufe ta wanda ya sanadiyar ɗaukewar numfashinta na wucin gadi cikin ƙanƙanin lokaci. Murnarta ta koma ciki, baki na rawa take nuna shi da yatsa, amma ta kasa magana sai kyarma da jikinta ke cike da tsoro. Shi kam ko gezo bai yi ba illa wata muguwar harara da yake banka mata ta ƙasan ido. A zabure ta ba tare da komawa ƙasa da gudu tana share ƙwalla domin bata san abin da ya kawo wannan mugun gidansu ba, kuma har bedroom ɗin lion ɗinta. To fa lallai Failusha Akwai wauta, waye zai shiga bedroom ɗin wannan bijimin zakin ba tare da izinin shi ba? Tana saukowa falo, Fawwan na shigowa domin Hajiya Kaka tuni ta bar falon. Ke little sis, lafiya kuwa? Me ya faru ne? Ya tambaye ta yana riƙe ta ganin yadda take a firgice. Juyowa ta da sauri jin ya Fawwan domin ita bata ma gan shi ba. Aiko yadda ta gan shi ne sai kawai sai ta riƙe mai hannu gam tana nuna mai saman benen inda ta fito domin ta ma kasa magana. Kallon inda take nuna mai yayi, kana ya ce, "Me ya faru ne? Wani abin ya faru da ya Shatima ne?" Shiru ba amsa. "Felusha, ki nitsi mana, ki gaya min abin da ya faru," ya faɗa ya girgiza ta. Sai a lokacin ta buɗe bakinta da ke rawa da ƙyar ta ce, Ya Fawwan, waccan mugun sojan ne ya zo ɗakin My Lion, yana ciki, please ka kira My Lion ya zo ya gan shi." Ta yi magana tana share ƙwalla kuma da ganinta kasan duk a ruɗe take. Mamaki ya kama Fawwan sosai jin abin da take faɗa kafin ya ja hannunta su koma part ɗin Lieutenant Shatima domin baya so su mami su zo su ganta hakan, hankalin su tashi zai yi. Bin shi tai domin ga baki ɗaya hankalinta a tashe yake sabida bata taɓa jin tsoron wani mahaluki ba a duniya kamar yadda ta ji tsoron wannan mugun sojan a cewarta. Suna shiga suka zauna a tangameman falon shi, kana Fawwan ya riko ta yana faɗar, "Wani soja kike magana, little sis? Lion ɗinki ko wani daban?" Cikin sauri ta shiga girgiza mai kanta kafin ta ce, "A'a, ba lion ɗina ba, wannan sojan wanda ya kusan kashe ni a Suleja shine fa na gani yanzu a bedroom ɗin My Lion." "To fa, wanda kika yi wa rashin kunya?" "Eh," ta faɗa tana tura baki gaba tunda an ce ta yi rashin kunya. "Ikon Allah, to me zai kawo shi gidan nan kuwa? Amma bara na kira ya Shatima." Ya karasa zancen yana zaro wayar shi daga cikin aljihun shi. Kana ya shiga kiran Lieutenant Musayyib. Sai dai har ta yanke ba a ɗaga ba. Bai ƙara kira ba domin ya ji ƙarar wayar a cikin bedroom, mamaki duk ya kama shi. Tunani yake waye zai shiga har bedroom ɗin babban yayansu, ko da abokin shi ne kuwa, domin idan ba su da suke ƙannen shi ba babu mai shiga bedroom ɗin shi, su ma sai da larura. To ko dai ya Shatima ne ta gani ta ɗauka wancan sojan ne giza ne yake yi mata? Duk shi ke wa kanshi wannan tambayar ba mai bashi amsar ta. Ganin duk a firgice Failusha take yasa ya shiga kwantar mata da hankali har ya samu ta ɗan nutsu. Wayar shi ta ɗauki rolling neman ɗauki, hakan yasa ya duba. Sai dai ganin mai kiran yasa ya saurin ɗagawa yana faɗar, "Hello, ina wuni babban yaya?" Daga ɓangaren Shatima kuwa lumshe kyawawan idanun shi yayi yana tsotson lip ɗin shi na ƙasa kafin ya buɗe baki kamar baya so ya ce, "My lovely bro." "Na'am yayanmu." "Gani ina falonka." "Okay, I'm coming." Yana gama faɗar hakan ya yanke wayar. Ita ko Failusha ƙofar fitowa bedroom ɗin ta zuba wa ido. Duk da maganar ya Fawwan ke mata san ba ta jin shi, burinta kawai lion ɗinta ya fito ta gan shi domin ya rama mata abin da wancan mugun sojan ya yi mata. Buɗe ƙofar ya iya fito, sanye yake da ƙananan kaya a jikin shi farare ƙal, ga dukkan alamu fari na daga kalar da yake so. Waya ce maƙale a kunnen shi kamar yadda ta gan shi wancan ranar. Ido suka haɗa da Failusha da ta jima da miƙewa tsaye tana nuna wa Fawwan shi. Cikin fusgo magana ta ce, "Ya Fawwan, ya Fawwan, shi ne wannan fa da ke ni kuma ya sace ni. Ka kira mun My Lion ya zo ya gan shi, mugu ne wallahi." Fawwan bai bari ta ƙarasa ba ya yi saurin riƙe ta gudun kar ta sha wani rabon dukan. Cikin zaro ido yake faɗar, "Ke little sis, shine fa lion ɗinki, shine kike gaya masa hakan? Sanin ya Shatima ne baki ba kome?" Ya faɗa cike da mamaki da kuma tsoro. Kenan duk ɗauki da soyayyar da take yi wa lion ɗinta ita bata ma san shi ba. Ita ko Failusha a firgici ta juyo tana kallon Fawwan cikin mugun tsoron jin abin da yake faɗa. Kafin ta ɗago kuma ta kalli Lieutenant da ko kallon inda take bai yi ba, balle ya san da abin da suke. Cikin tsiwa ta juyo za ta sauke wa Fawwan tijara, sai kawai idanta ya sauka akan wani tangameman hoton Shatima da ke manne a bangon falon wanda kwamfuta ke sarrafawa zuwa launukan yanayin shekarun shi tun yana ɗan shekara 12 har zuwa shekarun shi na yanzu. Cikin firgici ta waro ido kamannin shi ɓaro-ɓaro a yanayin da ta san shi, wato shekaru 11 da suka wuce, domin wannan lokacin bai yi girman yanzu ba, kana bai ajiye suma ba ko kaɗan. Failusha bata gama kallon shi ba sai kawai ya ƙara canzawa, kafin ta yi wani motsin ya ƙara canzawa zuwa yadda yake yanzu. Cikakken namiji kuma bajimin zaki, yana sanye cikin kayansu na sojoji, riƙe da ƙaramar bindiga yana ɗana ta tamkar zai yi harbi. Fuskan nan a ɗaure tamau tamkar bai san menene dariya ba.
Ƙafafunta ne suka fara rawa cikin firgici da tashin hankalin da ta shiga lokaci ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa, ganin wai lion ɗinta ne ya yi mata wannan muguntar. Ya nemi kashe ta duk sanda take masa. Shin me yasa ya yi mata haka? Ya daina santa ne yanzu ko me? Ko kuma dama can ba santa yake ba, ita ce kawai take haukanta? Tara a shirinmu na gaba, masu sauraro.